In dai ka sake ka saba wa uba, ya bar duniya yana haƙe da kai bai ji daɗinka ba, ko uwa, to sunan 'ya'yanka wahalallu, 'ya'yansu ma wahalallu, 'ya'yan 'ya'yan 'ya'yansu kuma ba abin da za su yi samu albarka, ba hanyar da za su bi ta buɗe. Ka gaya wa kowa, kuma wannan a fili abin yake. Shi sa kowa ya ijtihadi, kowa ya yaƙi da sheɗan da zuciya. Ka san kai ba komai ba ne, faɗa ya fi ka mutunci in dai da uwa da uba. Kwanta, tsuguna, laluba, nemi mafita. In ka sake kuwa baka samu mafita ba, ka faɗa garari, to faɗawarka ba kai kaɗai ba ne. Ko mun ga ruwayar da cewa daga 'ya'yanka da jikokin jikokinka duk wahalar da za su sha a duniya da ka sabbaba musu, a lahira kuma sai ka amsa, ka ba da dalilin da kai musu haka. Kaga ba sa nan fa. Shi sa ake girmama iyaye, ake girmama kakanni. Sun nemo mana arziki tun ba mu ba a san ma da inda za mu fito ba, tun muna alamun zarri sun nemo mana alkhairi, sun yi biyayya, sun yi ladabi, sun girmama iyayensu. Mu ma mun zo mun samu, mun shaƙa, muna shaƙa. Amma da iyaye kakanni ba su yi ba, ba yadda za a ga albarka ko alkhairi a tare da 'ya'yan da suka zo daga baya. Saboda haka kowa ya sake ɗamara. Ba wai cewa aka yi ba a biyayya ba, amma fa in dai da su ko da ɗaya, to mutum gara ya fara zage damtse tun yanzu, ya daɗa ƙulla wa kansa da iyalansa wani sabon arziki da sabuwar albarka. Allah ka ba mu ikon haka.